Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa.
An wuni lafiya?
Eh, lafiya lau, alhamdulillah.
Ok, da na.
Yawwa, na ce za mu iya magana nan?
Eh, za mu iya magana, a shirye nake.
Assalamu alaikum, kana lafiya, ya lamura? Lafiya lau, alhamdulillah, lafiya lau. Anyway, za ka gabatar mana bayanan ne? Za ka iya gabatar da suna ko kana so ka yi magana ba tare da suna ba?
To, zan iya gabatar da bayanan ne. Ni suna na Murtala Waram.
Eh, Murtala Waramu?
Eh.
To Murtala, yi mana bayani yanzu ya wani hali ake ciki a ƙauyukan da aka kai waɗannan hare-hare a nan ƙaramar hukumar Anka.
Wallahi yanzu halin da ake ciki, ranka daɗe, yanzu muka dawo da wurin tattara gawawwaki ɗin. Yanzu haka a garin Tunga Ɗangaya mun samu mutum shidda waɗanda aka kashe yanzu su 'yan ta'adda ɗin. A garin Tunga Isa akwai mutum biyu, Tunga Roro akwai mutum biyar waɗanda muka gani, Ƙauren na Malam mutum ɗaya, sannan Wano an samu mutum uku. Sannan a bare gami da ciyaman na 'yan sa kai na Anka Local Government, su kuɗi kenan. A garin Kusa kenan mun an fara tattara ainihin gawawwakin, amma har yanzu dai ba a cimma ƙarshen su ba, amma an samu mutum 22. Sannan Tunga Geza akwai mutum takwas, sannan Keya aka samu mutum ɗaya. Duka kwata-kwata yanzu dai abin da a total ɗin waɗanda aka samu mutum 52. Kuma yanzu haka ana nan dare ya yi, muka ganin cewa to a bari sai gobe mu ƙara bincika waɗanda aka ganin cewa sun salwanta, sun rasa rayukansu ne ko kuwa bayan gidaje da ainihin dukiyoyi waɗanda suka ƙone.
A faɗa mana, shin a cikin waɗanda wannan al'amari ya rutsa da su, waɗanda suka rasa ransu maza ne duka ko har da mata?
To gaskiya duka waɗanda yanzu da muka tattara guda ba wadda ta rasa rayukansu, duka manyan maza ne, ainihin magidanta. Ma yanzu haka babu ƙaramin yaro ko babban yaro wanda ya rasa, wai babu mace wadda ta rasa rayuwarta.
A ina kuke tattara marigayen nan? A gidaje ake sa su ko akwai wasu 'yan wajajen asibitoci ne ko masallatai?
Wallahi babu asibitoci, amma dai garin kamar irin Tunga Ɗan Gaya, bayan an ɗauko su daga daji an zo an yi zina'iza. Haka wurin waɗanda ƙauyukan an zo an yi zina'iza. Yanzu haka ita Kurfa ana nan an fara tattaro su. Akwai inda muka samu gawa tara, akwai inda aka samu huɗu, akwai inda aka samu biyar na, akwai inda aka samu uku. Ka samu mutum 22. Fara aikin dare ya yi, yanzu haka ba mu iya cewa ga adadin abun da, amma dai yanzu waɗanda aka samu mutum 22 ne aka samu. Sai zuwa irin gobe a gani. Don wadda aka gawa ke.
Wato idan da zarar an ga samu mutane, akan yi ƙoƙari a yi musu wanka ne, a yi musu sallah, a yi jana'izar su, ko ana ajiye su tukuna?
To kaga in muka tattaro, ɗaukowa ne ake yi sai a aje su. Magana wanka babu, sun ƙarfin a yi wanka saboda sun kwan daji kwana ɗaya, cikin na biyu sun kumbura, sun su a haɗa da likawanin su a saka.
Amma akwai yanzu mutane sun fara komawa ƙauyukan ne ko har yanzu duka waɗanda suka yi hijira suna nan a cikin Anka?
Wallahi ba mu fara komawa ba saboda tashin hankalin abun ya tamu daga hankali. Yanzu haka yanzu magana ganin nake, akwai wasu waɗanda ka guduwa yanzu cikin daren nan saboda suna da nisa daga Anka zakuwa, yanzu ka suna nan. A yanzu an buɗe mana makarantun ne, muna nan an tuttura mu sauran.
Wani abu da za mu so mu sani, shin 'yan bindigar suna nan ne a ƙauyukan ko sun gama abin da za su yi sun koma cikin dazuka?
Wallahi sun gudu sun saboda daga wajen Sokoto ne suka tsallako suka wuce. Yanzu haka suna nan dajin gana Baruba zuwa Gando ɗin nan, suna nan cikin daji, sun wuce da busashe shanun mutane suna tsallake sun sai tare.
Oh, wato ba su tafi da mutane ba, sai dai dukiya kamar dabbobi da sauransu ne bisashe da kake magana.
Eh, gaskiya ba su tafi da mutane ba saboda busashen ne suka tafi da su, sai dai in suka zo ga gari kamar irin Rafin Gero sun kona garin gaba ɗaya, irin hadda motoci, sannan kuma an samu irin rihinu da abincin su sai su koko ne. Baraya zaki ma da suka biyo gehen garin da Jigawa haka suka wa garuruwan. Mun samu garuruwa kusan nawa waɗanda suka ƙone abincinsu da kowa.
Yanzu Murtala, ba da shawara, me ya dace a yi ne saboda a shawo kan wannan zulumi da jama'a ke ciki?
To, abin da muke shawara, muna kira ga gwamnati ta ɗauki mataki a kan waɗanga abubuwan. Domin mi abin nan ya yi ƙarfin mu talakawa. Kadiba, ina gaya maka, wallahi tun shekaran jiya aka ɗauki ba daɗi. Mun sanar da duk inda ake so a sanar, amma babu wani abu wanda an kai mana ɗauki domin a taimaka muna. Wallahi magana gar muke gaya maka, da a ce lokacin an kai mana ɗauki yadda mu ma mutanen mu suka yi ɗauki ba daɗi, muka ɗauki ba daɗi da su, wallahi da an kai mana ɗauki ba daɗi, da an kai mana ɗauki, wallahi da insha Allahu za a ɗauki mataki. Amma yanzu abin da za ku bindigogin mu da ƙasa da ka halba ɗaya ne ta tsaya, da ka halba ɗaya ne sai ka dawo ka abun nan. Amma in a ce yanzu a ce ga jami'an tsaro inda sun ka taimaka muna lokacin da bindigogin mu suka kare su muna, mu dawo baya mu tura sannan mu tai. Amma har yau babu abin da an ka ɗauka. Yanzu misali ne da zan ga maka, tun daga ƙarfe 2 da suka fito daga Rafin Gero suka taso suka nuwa ta Jigawa, muna sanar da cewa ga sunan sun biyo project. In a ce akwai waɗanda suka kwanta musu da an samu taimako. Don haka ni shawarar nake ba su da don Allah a taimaka ma talaka, a taimaka ma talaka, a san halin da yake ciki. Yanzu wallahi muna cikin halin kaka a Anka Local Government. Babu wani gudunmawa, babu wani taimako wanda muke tunanin cewa za a kai muna.
Wannan ya nuna dai kuna da 'yan sa kai waɗanda ke riƙe makamai suna tinkarar waɗannan barayin.
A'a, ba mu, amma dai akwai masu tsare gari domin kowane gari ga halin da ake ciki, ga halin da ake ciki.
Abin da nake nufi ma'ana akwai mutanen gari ne suka zama masu kare kansu da kansu kenan. Ina labarin jami'an tsaro?
To dole ne mutanen gari su kare kansu saboda babu wani jami'an tsaro wanda za a cewa gashi an kai ɗauki, babu shi. Dole duk abin da ka gani wallahi tun shekaran jiya har zakkowa jiya ɗin nan har dare, wallahi mutanen gari kawai ne, babu wani wanda ya kai wani ɗauki.
To ya kuke ku samu tun da gudun hijira wasu ke a nan Anka wake ba wa mutane abinci?
Wallahi kowane na da ka gani nan ne sai ɗan abin da ya taimako shi da shi sai shi ne zai abin nan. Amma ɗazu gaskiya bisa billahi mun tari deputy gwamna ko ma deputy gwamna ɗan garin Anka ya kira mu mata mu bire, to shi dai na sani gaskiya.
Oh, ya ka turo biredi a raba mutane?
Eh, mata ba waɗanda suka taho ga yunwa ga ni kuma ta ba sai inda suke ba. Sai aka je aka rarraba musu biredi. Amma yanzu haka an buɗe muna irin makarantun nan da na firamare da yake suke mun tura mata.
Sauran maza kuma suna waje dai suna zaune kawai.
Wasu maza yanzu haka still wallahi wasu ba san inda suke ba wallahi wallahi dan kowa ta ƙarshe ke yi wallahi.
A ƙarshe akwai wanda jiya muka tattauna da shi yake ba da shawarar addu'a kawai dace a dage mutane su gyara ɗabi'unsu su koma ga Allah, saboda da jami'an tsaron da duka talakawan ba za su iya tinkarar wannan abun su yi nasarar da ake buƙata ba.
Gaskiya ga haka shike wallahi, a koma ma Allah gaskiya abun ya tsaya abun nan.
Shikenan Murtala, idan akwai wani ƙarin bayani ko wani abu da kaji ko muke so mu ji daga gare ka ma yi waya.
Kawai shi kenan, dan gobe insha Allah za mu koma can mu gani yadda za a yi insha Allah. Na gode.
Yawa, assalamu alaikum.
Na gode.